Biyayyan aure ya kai ni ga hallaka. Sai washe garin mu ya sake zuwa domin mu gwada. Da muka sake gwadawa, na ji zafi, ban bari ya cimma burin shi ba, sai ya koma ɗakin uwar gidana. Bayan kwana 2 da ya yi a shashinta, ya sake dawowa ɓangare na. A nan ne yake faɗa min cewa ai da uwar gidana ma yana aikatawa, sannan na ga wani abu ya same ta ne, ai ga ta nan lafiyan ta lau, babu abin da ya same.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Na yi aure, na auri mijina aƙalla yana da shekara 45. Yana da mata guda ɗaya, gida ɗaya ya haɗa ni da ita. Amma kuma sai kin ga dama za ku haɗu, domin kuwa akwai katanga da ya raba tsakiyar gidanmu, sai dai akwai ƙofan da zai iya sada ni da gefenta kuma da gefena, ita ma zai iya sada ta da gefena. Don haka in kin ga dama ki shiga, in kin ga dama kuma ki zaman ki. Bata taɓa nuna min tsangwama ko tsana ko wani abu ba. Hasali ma tana so na sosai, domin kuwa duk wani abun da na ce ina so idan na je gefenta shi ake bani. Suna da yara guda huɗu a wannan lokacin, amma ita ma tana da ɗan shekaru, domin za ta iya kai irin 39 ɗin nan, tsakaninsu babu wani yawa. Ni ce ƙarama a cikinsu domin shekara na 25 na yi aure. Aure na da kamar sati ne mijina ya fara koya min akan cewa yana son irin mu dinga yin nasty nasty abubuwa a rayuwar aurenmu, ba wai irin yanda aka saba ba, yanda aka koya min daga gidanmu ba. Ni kuwa na gani da cewa ai wannan mijina ne. Na so na bijire mishi, ya nuna min ai shi mijina ne, babu wani abun da zai faru idan na aikata haka tare da shi. Don haka ni ma jin haka da ya faɗa min, na kuma ga mijina ne, kuma an ce na yi biyayya ga mijina, ya sa na yi biyayya gare shi. Na ci gaba da yin duk wani abun da yake so. Duk wani rayuwarmu na mu'amalar aure ya bambanta da yanda mutane da ko kuma in ce yanda addini ya koyar. Domin wani lokacin yakan sa mu kalli bidiyo, bayan mun kalli bidiyo irin na batsa ɗin nan, sannan mu kwatanta abun da aka yi a wannan bidiyon ɗin. Ga su nan dai abubuwa da dama shi muke yi a rayuwar aurenmu. A cikin videos ɗin da muke kallo, ranar muka kalli wani wanda namiji ya sadu da mace ta baya, ya ce min yana so mu gwada. Na nuna mishi a'a, babu zafi, hakan ba zai kawo mini wani matsala ba. Ya ce da ni kar in damu, shi mijina ne, babu abun da zai faru. Ko wani abu ya faru ma shi yana tare da ni. After all, tunda akwai kuɗi zai iya nema min magani. Ranar da muka gwada na ji zafi, don haka ban tsaya ya cimma burin shi ba. Sai washe garin mu ya sake zuwa domin mu gwada. Da muka sake gwadawa na ji zafi, ban bari ya cimma burin shi ba, sai ya koma ɗakin uwar gidana. Bayan kwana 2 da ya yi a shashinta, ya sake dawowa ɓangare na. A nan ne yake faɗa min cewa ai da uwar gidana ma yana aikatawa, sannan na ga wani abu ya same ta ne, ai ga ta nan lafiyan ta lau, babu abin da ya same ta. Jin haka na ce to shikenan, tunda shi mijina ne bari in mishi biyayya. Haka na bashi kaina yayi wannan abun tare da ni. Ban taɓa jin zafi irin na wannan lokacin ba. Na ji zafin da tun da na zo duniya ban taɓa jin irin shi ba. Amma kuma haka yake mun sannu, yana ta yabo na irin yanda na samu na biya mishi buƙatan nan. Har ya min wasu kyaututtukan kuɗaɗe masu yawa a cikin account ɗina. Ya ce idan har na ci gaba da bashi kaina a irin haka, zan sha mamakin abubuwan da zai dinga mun. Daga wannan lokacin soyayya ya ƙaru tsakanina da shi. Wani lokacin ma yakan kwana a gefena duk da ranar girkin uwar gidana ne. Da na yi magana ya ce da amincewansa akan tana al'ada, sai ya ce mun haka. Da na tambaye ta, ta ce da ni eh haka ne, ba matsala, in bari ya ci gaba da kwana amma in kiyaye. Na ce mata in kiyaye me? Sai ta ce ba zan gane ba amma in kiyaye. Haka dai muka ci gaba da tafiya, ni dai ganin bata taɓa nuna min wani ɓacin rai ko wani abu ba. Duk lokacin da ya zo kwana, tun ina tambayan shi idan ranar kwananta ne, har na zo na daina tambayan shi, domin tunda ita ta ce mun babu damuwa da amincewanta ne. Amma kuma wannan in kiyayen nan ne dai ban mai da hankali a kan shi ba. Mun ci gaba da rayuwarmu a haka. Ba a yi wata 6 da aurenmu ba, na ga irin abubuwa sun fara canzawa a al'amarina. Ga kuɗi ga komai, amma kuma ina ramewa. Sannan ta gefen can bana iya riƙe bayan gida. Idan har na fara jin bayan gida, before you know, abu dai gashi nan dai.
Da na yi mishi complain, ya kai ni asibiti, aka mun duk wani abun da ya kamata, aka ba mu magunguna. Likita ya so ya keɓe da ni, amma mijina bai ba shi daman yin haka ba. Family doctor ɗinmu ne. Bayan mun dawo gida, na yi amfani da waɗannan magungunan nan da kuma duk abubuwan da aka bani aka ce na yi amfani da shi. Na ɗan ji sauƙi kaɗan kuma na fara murmurewa. Mijina ya sake dawowa domin mu ci gaba da yin abubuwan da muke yi. Mun ci gaba, amma fa wannan karan abubuwa ya yi worse. Domin kuwa na fara wari, irin warin nan idan na shigo guri za ku dinga jin wari babu daɗi, ƙarni dai gashi nan. Mijina tun yana iya daurewa ya zo gare ni, har ya zo ya daina zuwa gurina, yana guduna, sai dai ya je ya kwana a gurin uwar gidana. Da na zo na fara complain, sai buɗan bakin shi sai ce min yayi ita lokacin da yake zuwa ya kwana a gurina da amincewanta, kuma ai ita bata yi faɗa da shi ba, don haka ni ma bani da right na tada mishi hankali. Idan kuma na ga ba zan iya zama ba, in tafi gidanmu. Wannan warin da na fara yin shi, muna zuwa asibiti ana duba ni, amma fa abu ya ci tura. Before you know, yanzu ina fidda tsutsa ta bayana a jikina. Na kuma ya guje ni, ya koma gefen uwar gidan shi. In taƙaice muku zance, na zo na ji labarin da cewa ai uwar gidan nan fa bata yarda da wannan ƙudurin shi ba. Da bakina da nata take faɗa min duk yanda suka yi, akan ita ma ya so ya yi mata haka, amma kuma ba da farkon auren su ba ne. Daga baya bayan nan ne ya fara ƙuduro da wannan iskancin na so ya sadu da matan shi ta baya. Ƙin amince mishi shi yasa ya je ya ƙara aure. Don haka wannan dalilin ne ashe yasa ya zo ya aure ni, domin ya samu wanda zai yi amfani da ita ta baya, wanda bata san kan abun ba. Mijina ya aure ni duk da bani da wani ilimin boko, atatina secondary school ya zo garinmu ya zo ya aure ni. Kuma ba a cikin gari ya auro ni ba, don haka bani da ilimin waƴannan abubuwan, shi yasa ban san illansa ba. Ashe wannan dalilin shine dalilin shi na ya zo ya aure ni. Amma da ya zo gurin iyayena, ce musu yayi yana son ya auri 'yar gida ne, ko da maganar mutuwa ya zo zai samu wanda za ta koma mishi da 'ya'yan shi gida. Ba a san da cewa ga abin da yake faruwa ba. Maganan nan da nake muku yanzu, ina gaban iyayena ana ci gaba da nema min magani. Amma fa tsutsotsin nan har yanzu suna kan fitowa. Mijina kuwa sai ya ga dama yake taimaka min, duk da yanzu babu aure a tsakanina da shi. Ya sake ni saki ɗaya, kuma har na gama idda bai maida ni ba. To ya riga da ya gama cin moriya na mana, ina zai maida ni? Don haka na bada wannan labarin ne ganin labarin wannan da kika bayar da shi jiya. Don Allah don Annabi ki faɗa mata kar ta kuskura ta yadda ta aikata wannan abun da mijinta yake so, sannan ta faɗa ma iyayenta. Da ni ma ɗin na faɗa ma iyayena, kila da haka bai kai ga faruwa ba. Ga uwar gidan shi yana zaune da ita, babu yanda ya iya. Amma ni da ya gama lalata min rayuwa, yanzu ga ni ya bar iyayena da jinya. Duk da yana taimakawa, amma kuma ba yanda ya kamata ba. Domin iyayena sun kai ƙaran shi gurin 'yan sanda yasa yake taimakawa, kuma an sa mishi abin da zai dinga bayarwa duk wata domin yin jinya na. Ki posting labarina, sannan mutane su yi min addu'an Allah ya bani lafiya. Kuma sun san abin da zan yi amfani da shi domin in samu sauƙi, don Allah su taimaka min. Bana iya riƙe bayan gida, sannan tsutsotsi yana fitowa ta bayana. Sai dai tsutsotsin da sauƙi, ba kamar yadda suke fitowa da ba. Amma fa mutane ba sa iya zama kusa da ni, domin ƙarni nake yi idan an zauna kusa da ni. Zan kasance a comment. Don Allah kar ku zage ni, ni ma rashin sani ya sa na aikata hakan. Allah ya kyauta. Jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku shiru.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.